Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode mishi da neman gafarar shi da neman afuwar shi, kuma muna neman shi tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Na shaida ba wanda ya cancanta abota mana gaskiya sai Allah shi kaɗai, shi ke baya da abokin tarayya. Kuma na shaida Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Mafificiyar magana ita ce magana Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi kyawun shiriya ita ce shiriya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmi, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yau muna Juma'a ta biyu a cikin wannan watan mai girma, wata ɗaya daga cikin maye-mayen watanni guda huɗu da Allah maɗaukin sarki ya keɓance da wata rahama wadda suka ɗara sauran watanni. Ya ku yan uwa, babu shakka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyaushe babban abin da suke buƙata shine me zai kusantar da su ga Allah subhanahu wataala wanda zai sa su shiga aljanna, kuma me zai nisantar da su daga wuta da kuma ya sa wannan wutar ta kusance su. Koyaushe wannan shine tunaninsu na farko. Abu na farko wanda sahabbai suke tunani, shiga aljanna. Idan ka shiga aljanna, duk wata wahala da kai duniya, da wani tashin hankali da ka samu, da wani bacin rai da komi, duk aljanna za ta goge wannan, ba ka taɓa tuno shi. Ko da ka tuno shi, ba don zuciyarka ta yi wani kunci ba, ko ka ce a yanzu kuma kana gudun ka shiga cikin wannan wahala. Allah maɗaukin sarki ce duk wanda muka sa cikin aljanna, to ya rige ya tabbata ciki, babu hitowa, babu nadama, babu wahala, kuma babu mutuwa. Ita kanta mutuwa an kashe ta, bale kai tunanin ta zo ta ɗauke ka har ka shiga cikin wani matsala. Allah ka ba mu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwa ta aljanna kawai yake roƙo. Ya Allah, ka sani cikin aljanna cikin maɗaukaka. Allah ka sani cikin maɗaukaka. Allah ka kai ni cikin maɗaukaka. To lalle babu shakka mu kanmu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna da wata falala da muka ɗara dukkanin al'ummomin da suka gabace mu. Akwai wasu ayyuka da aka bamu, wasu falaloli da aka bamu, waɗanda duk al'ummomin da suka gabace mu ba su same su ba. Saboda haka Allah ya tsara manzon Allah ya zama mafificin annabawa da manzanni, al'ummar shi ta zama mafificin al'ummar da sauran annabawa da manzanni suka jagoranta. To idan har mutum ya yi wasa da wannan dama, bai samu shiga cikin managartan mutane ba, babu shakka ya yi babbar hasara. Daga cikin fifikon da Allah maɗaukin sarki yabba wannan al'umma ta manzon Allah shine akwai mutanen da za su shiga aljanna babu hisabi, babu azaba. Haka kawai Allah zai ce su shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai wasu mutane mutum 70,000 Allah zai ce su shiga aljanna, haka kawai za su shiga. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya tashi ya ce, manzon Allah, ka roƙa min Allah in shiga cikin su. Manzon Allah dai bai huɗu ko suwa ba ne, ya ce ka roƙa min Allah in shiga cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ciki. Saboda haka cikin wannan adadin shi kaɗai ne aka ce lalle gashi manzon Allah da bakin shi ya ce yana ciki, amma sauran 70,000 ba kwara guda ba san su ba. Yana yiwa nina, yana yiwa kaina, yana yiwa ma cikin wannan lokaci, yana yiwa har ƙarshen zamani ana iya samun su. Wani ya sake tashi ya ce, manzon Allah, ka roƙan min Allah in shiga cikin waɗannan 70,000. Manzon Allah ce, Okasha ya riga ka, yanzu kai kam ka je ka yi ta aiki dai tukuna. Yana daga cikin falalar wannan al'umma. Haka kuma wata mata tana da herhediya, idan ta kwanta, idan herhediyar ta buge ta, sai ta kwanta ta ta shure-shure har ta koma tsirara. Sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ina son ka roƙa min Allah ya yaye min wannan cutar da take damuna, saboda in ta buge ni nakan shiga cikin matsala. Sai manzon Allah ya ce, to idan na zai miki addu'a, amma in ni miki addu'a ki warke, aljanna sai ke nema, amma in ki hankuri da wannan ciwo kina mutuwa, aljanna zaki shiga. Sai ta ce, manzon Allah, a bar mai abina, amma dai a yi min addu'a ko ta buge ni in bar komawa tsirara. Manzo Allah ce za a yi wannan. Haka kuma daga cikin falalar wannan al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun hi kowa son shi.
Sahabban manzon Allah sun hi kowa son shi. Sannan aka baiwa manzon Allah alƙawalin za a samu waɗanda za su kare wannan sunnan tashi har zuwa ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni da alƙur'ani da wani kuma iri ne tare da shi. Shi na sa duk yadda kai manzon Allah kada sai ka samu wani wanda masani ne game da wannan, sai ce a wannan hadisi bai inganta ba, ko kuma wannan magana bata tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma wannan ba maganar ma manzon Allah bace, ba ta yi kama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi na sa kafirai da suka iya magana, suka kware, suka goge, Allah maɗaukin sarki ya kalubalance su game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na su ce mawaki, amma kuma in waƙa ce wa koya mishi. Wannan na su ce matsahi, amma in tsahi ne wa koya mishi. Kuma gashi yana ba da ilimin da ya gagari mawaka da maroka da kuma matsafa. To a yau muna cikin wani fitina. Fitinar da muke ciki shine waɗanda suke kwata-kwata ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kwata-kwata ba su yadda da shi ba. Duk abin da aka ce yau manzon Allah ya zo da shi, to su a wurinsu ba addini ba ne, kuma ba addini da wannan. Amma inda suka samu matsala kuma sai suka ce sun yadda da Alkur'ani. Su Alkur'ani kaɗai suka yadda da shi, duk abin da ba ƙur'ani ba, ba su yadda da shi ba. To kaga babu ɓatacce wawa irin wannan, saboda ƙur'anin nan da ya kai ba kai Allah saukan ba shi ba, ko kai an ka ba kana gida an ka tashe ka an ka sama shi, to ya an kai ka samu ƙur'ani? Ta wace hanya ka same shi? Daga waye zo maka? Allah dai ya gaya muna, Muhammadun Rasulullah, manzon Allah Muhammad manzon Allah ne, kuma Allah ya aiko shi, arsalahu Allahu ila nas liyukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur. Ya aiko shi saboda ya zuwa ga mutane domin ya fitar da su daga duhun jahala da jahilci da zalunci zuwa ga hasken imani da musulunci. To Alkur'ani ga baki ɗaya ruwaya ce, sahabbai suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu maganganu waɗanda shubuhohi ne suke ja, wasu kuma son rai ne. Daga ciki cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a rubuta hadisi ba, abin da kawai aka rubuta Qur'ani. Shi ma Qur'ani sun ce ba a rubuta ba, har da cewa kawai aka yi. Saboda haka har manzon Allah ya bar duniya babu rubutun Qur'ani, sai da sayyidina Abubakar ya zo aka fara rubutun Qur'ani. Amma Allah madaukin sarki cikin Qur'ani ai ya kalubalanci duk mai iyawa, yace in da har kuna da kokonto, kuna da jayayya, kuna da shakku akan Alqur'ani, to ku zo da irin shi. Larabawa suka kasa su da Larabawa, aka ce ku zo da surori 10 suka kasa, aka ce ku zo da aya sura guda ko da gwargwadon ina ɗaya na suka kasa. Allah ya ce to fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in dai har ba ku iya ba yanzu, har abada ba za a iya canza Qur'ani ba. Shi ne sa duk Qur'anin da zaka ɗauka ka ɗauka, duk duniyar da zaka je ka je, sai ka iske gudana. In dai mutum ya ɗauki ruwaya, kila ya ce ruwaya Hafs zai yi, duk duniya ita ce. In wata ci sa kai, duk duniya ita ce, in dai zaka bi ƙa'idodin wannan karatu. To waɗannan mutanen suna nan suna da'awa, suna da headquarter, sun gina headquarter a Katsina ƙarƙashin masussuka, cewa mi duk abin da ba ƙur'ani ba to ba su yadda da shi ba, magana banzata, magana ƙatta ce, magana da ba a saurare ce, kuma magana da ba a addini da ita ce. Wannan duk lokacin da mutum ya ɗauki haka, to ya ɗauko hanyar rusa addini. Addinin naka ka ɗauko hanyar rusa shi. Saboda mi? Alƙur'ani zan kawo misalai. Allah maɗaukin sarki ya ce ku yi sallah, amma raka nawa za ka yi? Ƙur'ani ya ce maka ga raka'o'in da za ka yi. Eh? Ƙur'ani ya zo da adadin raka'o'i, ya zo da tsarin salloli guda biyar.
Az-zuhr, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Ya zo da tsarin bayyana karatu ko asirta karatu? Ya zo da bayanin ka karanta Fatiha ko ka karanta Fatiha? To amma su waɗanda suke wannan da'awar, me yasa suke yin sallah da adadin raka'o'i? Cikin Qur'ani babu shi. An ce kan ba aure mata huɗu. Allah madaukin sarki ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba. To amma mata huɗu ɗin nan in aka ce ka aure su, akwai lokacin saki ciki? In ka saki, ya za ka yi saki? Duk waɗannan misalai ne. Azumi, ƙur'ani ya ce ka yi azumi, ka azumci watan Ramadan. To wata na watan Ramadan? Ƙur'ani da ya ce watan Ramadan, bai ce wata na tara ba. Watan Ramadan. Wa zo maka da lissafin watanni? Ka je ka yi aikin hajji, ka ziyarci ɗakin Allah. Daga cikin abin da suke magana a kai, duk wanda ya je aikin hajji ya sa ihrami, al'adu na na Larabawa. Kuma sai aka gasu an gansu Madina. To Madinar da sun ka zo, a cikin Ƙur'ani an ce ka zo Madina? Mi za ka yi Madina? An ce ka ziyarci masallacin Quba da sauransu? An ce in ka zo Arfa mi za ka yi? Akwai maganar Mina? Akwai kwana Muzdalifa? Duk waɗannan babu abin da zai tattaro maka su sai mi? Sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki misali guda, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce manzon Allah ya yi muna gangami cewa mu hita aikin hajji. Ya ce a wannan lokacin mun kai sahabbai adadinmu waɗanda za su je aikin hajji mun kai kusan 40,000. Ya ce muka je miƙati, miƙatin mutanen Madina. Ƙur'ani ya magana miƙati? Suka ce bayan mun je miƙati sai Asma'u bintu Umaisin, matar Sayyidina Abubakar, ya ce sai ta haihu. Da ta haihu sai ta aika manzon Allah ya za a yi. Jabir ya ce ni ko lokacin da ta aika ina wurin, sai na ce to zan je in ji magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ku je ku gaya mata ta tattare jini ta yi niyya. Jinin biki ko jinin haila ba zai hana aimi ba a yi niyya aikin hajji. Jabir dan Abdullahi ce aka gaya mata, daga nan muka yi niyya, wasu suka yi niyyar tamattu'i, wasu suka yi niyyar kirani, wasu suka yi niyyar ifradi. Ya ce haka muka fita har muka je Makka. Sai ya yi ta lissafa waɗannan abubuwan. Ƙur'ani bai lissafa waɗannan abubuwan ba. Anya in kai aikin hajji da irin kayya da ka fahimta, ba yadda manzo Allah ya faɗa ba, ba yadda sahabbai sun ka fahimta ba, yayi kenan rusa addini haka ko ba rusa addini haka ba? Rusa addini haka. Sannan masu cewa rubuta ƙur'anin ma bid'a ne, rubuta ƙur'anin ma bid'a ne. To yanzu abin da ma yake saura cikin hannunmu shi suka so su ƙwace, ya zama mu zama ba mu da wani addini, da mu da dabbobinmu ba mu da bambanci. Mai waɗin cewa rubuta ƙur'ani bid'a ne, shi ko jahili ne. Duk ilimin da aka rubuta babu bid'a a ciki. Saboda mi? Saboda dalilai kamar haka. Na farko, wasu suna dogara ga magana Abu Huraira, amma magana Abu Huraira kuma ta nemi musu raddi. Abu Huraira ya yarda da rubutu, ya rubuta, ya yarda da rubuta Qur'ani da rubuta hadisi. Jabir dan Abdullah ya ce da muka je masallacin Namira muna Mina, manzo Allah ya tura a buga mishi membari a masallacin Namira. Wani masallaci ne wanda rabin shi a halin yanzu, rabin shi yana cikin Muzdalifa, rabin shi kuma yana cikin Arfa. Ya ce nan ne manzo Allah ya muna huɗu babban kwana. To nan Abu Huraira ya yi reference da wannan hadithin. Wani mutum ne, mutumin ƙauye, ya zo aikin hajji, sai manzan Allah ya doguwar huɗu ba. Manzan Allah bai taɓa huɗu ba doguwa ba irin wannan ranar.
Sai wannan bakon ya zo ya ce manzon Allah, ka yi maganganu masu yawa, kuma ni kaina bai ɗauka, wasu ma har na mance su tun yanzu, tun kamin in ta gida. Kuma ka ce wanda annan in ya koma gida ya isar da saƙo ga wanda bai taho ba. Ya ce manzon Allah, ka rubuta min waɗannan maganganun in je da su, in zo in ce lalle wannan daga gare ka. Sai manzon Allah ya ce uktubu li Abisha, ku rubuta ma Abu Sha sunan wannan mutumin. Manzon Allah ya ce ku rubuta mishi duk abin da ni faɗa, domin in ya je da shi gida ya sanar da waɗanda ba su zo ba gafa abin da musulunci ya kai matsaya game da rayuwa da addini da al'ada da auratayya da komi da kasuwanci. A nan manzo Allah ba da ba a rubuta ko bai ba da ma a rubuta ba? Duk abin da ba Qur'ani ba in manzo Allah faɗe shi menene? Hadisi ne kenan ko? To sannan hudubar da manzo Allah akwai ayoyin Qur'ani ciki ko babu? Da su ya buɗe, innal hamdalillah nahmaduhu, ya ce mi ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba? Ya ayyuhan nasu ba Qur'ani ba ne? Da sauran ayoyin da ya ja kuma ya ce a rubuta. Kenan a wannan lokacin manzon Allah yana raye an rubuta Qur'ani ko ba a rubuta ba? An rubuta hadisi ko ba a rubuta ba? Wannan hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ne? Sai Imam Muslim ya rubuto shi. Ashe kaga ke wanda ke cewa ba a rubuta Qur'ani lokacin manzon Allah ba jahili ne. Abu Huraira yake cewa, Malu Shahi kenan, yake cewa na fi kowa tarin hadisai da yawa. Duk sahabban manzon Allah na fi kowa hadisai da yawa in bayan Abdullahi bin Amr bin al-As. Yace domin shi ya iya rubutu, duk manzon Allah faɗi rubutawa yake, ni ko ban iya rubuto ban rubutawa. Yace saboda haka shi ɗaya nake ganin ya fi ni yawan hadisai. Amma kun san wani abin mamaki? Abu Huraira shekara 4 kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira bai haɗu da manzon Allah ba sai shekara ta 5 ko ta 6 bayan hijira. Ya zo daga Yaman, ɗan ƙabilar Daus ne. Yan musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to shi kan ya zo gida. Saboda haka Abu Huraira masallaci yake kwana, bai sana'a komai, bai zuwa ko ina. Abu Huraira da bakin shi yake cewa idan ka ga na tashi na je wani wuri to yunwa take damuna. In ni ga wani zai je gida sai in bi shi muna hira, ina tambaya ta yi hadisi. Wani lokaci ma na hi shi sanin hadisin, amma son nika ya ci in na ce zan dawo sai ce a mu je ka ɗan sha 'yan ruwa. Ya ce da ya bani abinci ni ci, bai ma sani da nika cirkewa in dawo wurin manzon Allah. Ya ce abinci shine buƙata ta kawai in ci shi, amma ban rabuwa da manzon Allah. Ya ce amma tare da haka ni daɗe ni daɗe hadisan suna shiga suna hita. Manzon Allah in ya ba da labari sai in kasa hardace shi. Sai na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son zama wurinka kuma ina jin abin da kake faɗi, amma ban iya hardacewa. Manzon Allah ce ya kai Abu Hurairah, cire mayafinka. Manzon Allah ya mai addu'a cikin mayafi ya yafa mishi. Ya ce ana yafa min mayafin nan sai ni ci ba wata kalma da manzon Allah zai faɗi face sai na hardace ta. Ya ce amma tare da haka ina ganin Abdullahi bin Amr bin al-As ya fi ni yawan hadisai saboda shi rubuta yake. Aka zo tattara a Ƙur'ani a lokacin sai na Abubakar. Sai na Umar ya yi ta kai kawo kami a tattara Ƙur'ani. Ashe abin da aka yi cikin maganar manzo Allah da ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yulunahum thumma alladhina yulunahum, wannan zai zama aikin banza. Waɗannan mutanen Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah ya yarda da su, kuma za su batar da mutane? Ba zai yi ba. In ma ka shiga zargin su to ka tabbatar da kai kafiri kake, baka da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ku zagi sahabbaina, kada ku zagi sahabbaina. Abinda suka basuwa na tahin hannu guda ya fi alkhairi a wurin Allah bisa ga wanda ya sadaka da zinarin da ya girman dutsen Uhudu. Ka ji tahin hannu in sun basuwa kai ka ba da zinarin da ya dutsen Uhudu sun hika wurin Allah, saboda da jininsu ne addinin nan ya kau. Amma kuma ba wanda zaka zagi sai su. To kuma ka shedi shine duk mai irin wannan ake.
Saboda in bala'i ya tashi saukowa har da kai. Magana ka ce to ai ni aqida ce daban tawwa daban. A in bala'i ya zo na hadisin na Aisha, manzo Allah ce akwai wasu mutane da za su bi su wuce, amma in bala'i ya zo zai shahi kowa, wanda ya laihi da wanda bai laihi ba. Nana Aisha ta ce manzo Allah har da waɗanda ba su yi laihi ba? Ce ƙwarai da gaske, ai duniya wani ka jawo bala'i shahi har wanda bai yi ba, amma in ka zo lahira shikenan wanda ya bala'i shi zai shafa, amma duniya bala'i na shafa kowa. Ya Allah, kada ka kama mu da wauta da sharrin wasu wawaye daga cikin mu, ya Allah. Gaba ta ƙarshe shine game da azumi na yau. Na yi huɗu ba satin da ya wuce akan azumin yau, Tasu'a kenan, gobe kuma Ashura. Wannan azumin yana da falololi da yawa. Hadisin Abu Umama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa mai aikin da zan yi wanda ya ƙone aiki alkhairi. Sai manzon Allah ya ce je ka yi azumi. Ya sake dawowa ya ce ka faɗa min abin da zan yi wanda ya yi kowane lada wurin Allah da soyayya. Ce je ka yi azumi. Duk tambayar da ya mai sai ce je ka yi azumi. Ya ce saboda azumi Allah maɗaukin sarki ya ce nashi ne, shi yake sa kankawa, nashi ne. Sallah an ce maka lada kaza, in kai kaza za a baka kaza, in kai kaza za a baka kaza, in kai kaza, in kai aikin hajji zaka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Amma in kai azumi fa, Allah ce nan wane ni zan saka kanka maka da shi ba, amma faɗi adadin ladar za a baka ba. Sannan azumi ne na shekara sai kuma wata shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu, ya yahe mana zunubanmu. Wannan azumin da muke yi yau da kuma gobe wanda za mu yi, Allah ya karɓe shi, Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu. Allah ka yi muna afuwa. Allah, wannan damanar da tun karo mu, Allah ka ba mu ci maka mai albarka, Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah kada ka jarabce mu cikin wannan damana. Allah ka ƙara mu shugabannin mu fahimtar daidai su yi mana daidai. Duk wanda bai son ya yi daidai yana sane, Allah ka yi muna maganin shi. Allah, Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa darmi adaka wa ada ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamkum Rahman. Wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، محب الجنة وطالب الرضوان الله دائمين سؤال والبحث عن كل سبيل تحقق لهم طلب العظيم. لذلك نجد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن دقائق الأمور التي يمكن أن يصل بها إلى مغفرته. ومن ذلك ما رواه النسائي رحمه الله تعالى في سننه أن أبا أمامة رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: عليك بالصيام فإنه لا عدل له. وصححه الألباني. وقال: قلت يا رسول الله مرني بعمل. قال: عليك بالصيام فإنه لا عدل له. قلت: يا رسول الله مرني بعمل. قال: عليك بالصيام فإنه لا عدل. وصححه الألباني. كيف لا وهو العمل الذي أضاف الله إليه إضافة شريفة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف حسنة عشر من حسنة من عشر حسنة، يضاعف الحسن عشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزه به. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودرم أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.